Masu kallon mu da sauran mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tumbin Giwa Gagara Ƙato Ɗauka, inda a yau ma muke tattaunawa da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da take Dutsin Ma. To Dokta, yadda muke tattaunawa dangane da abin da shafi wayannan waƙoƙi kuma a cikin wannan shiri kuma a wannan kafa da ni Najib Mustapha Bawa Tsafe ke jagoranta. Shin a Dr. Aliyu Kankara, wasu mawaƙa, Alhaji Mamman Shata ya samu adawa da hasada tsakanin shi da mawaƙa da waɗansu ababe makamanta haka, wanda ake fi faɗi aka fi ayyanawa irin su Musa Ɗan Bade da su Ali Ɗan Saraki da aka ce sun ɗan rigingimu da waɗansu mawaƙa kuma daban-daban. Shin shi Alhaji Mamman Shata baya da gwani ne a cikin mawaƙa da ake cewa yakan samu fitintunu tsakanin shi da mawaƙa?
Ina da gwani cikinsu. Ka gani, kishi 95 na cikin mawaƙan Najeriya da wajenta gaba ɗaya da Afirka, ciccinta waƙoƙin shi suke da kuma karin waƙoƙin shi suna gina nasu waƙoƙin. Suna samu suna cin abinci. Amma kuma ya tsone masu ido. Duk mawaƙin da ya kwana Najeriya za ka ga ba wanda bai je gidan Shata ya bashi wasa. Ina ganin bai wuce ko daga shi wannan Audu Wazirin Ɗanuna sai ko shi Musa Ɗan Bade, tunda shi ba lokacin da ya yunƙuro ya taso sannan an daina tara mawaƙa. Amma Shata ya sha tara su a Kano a gidan shi, yana tara su a Musawa gidan Marke da kuma Funtuwa na gida ne na Sabon Layi. Yana tara su suna yi mai waƙoƙi, yana ɗauka alheri yana ba su. Amma kuma daga baya sai a zo a dinga 'yan tsugunne-tsugunne. Eh, gashi ma yana ta faɗi cikin Bakandamiya, duk wani mawaƙin da kaji yana ta yayi tsugune yana ta gunaguni, duk dai dan waƙa ce. Eh, kaga kamar shi Alhaji Musa Ɗan Bade ai ba wai wani laifi ba Shatan ya mai, a'a, shi ɗaukaka yake so ya samu. Bature Sarkin Magana ne ya kira shi ya ce kai ka daɗe kana waƙa kuma har yanzu waƙarka ba ta cira ba, ba ka ɗaukaka ba. In kana so ka ɗaukaka, ɗaya cikin biyu za ka yi, ko dai ka ma Shata waƙar zambo ko ka mai waƙar yabo. Cikin biyun nan da ka yi ɗaya za ka ɗaukaka. To shi ne sai ya zaɓi waƙar zambo. Amma wallahi tallahi Shata bai mashi komi ba.
Tsakanin mutum da mutum babu wani abu tsakani.
Eh. Bai ma san shi ba ma. Wallahi bai san shi ba. Sai daga baya shi Garba Gashuwa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Musa Ɗan Bade. Eh, shi ke bi mai ga haihuwa. Saboda haka lokacin da muka yi interview Freedom ta biyu a wani something na yaya yana yin fim a Kano. Wani dogo ɗan fari haka.
Na ji.
Shi ya ɗauke ni ya kai ni gidan Garba Gashuwa. Muka je muka zauna muka yi hira, sai ya ce wata yarinya nan lokacin da aka haife ta tana jaririya. Shata daga Kurna, Garba Gashuwa ya je ya gaya mai, aka aiko Sabitu Katsina da goro da 5,000 kuma ranar suna ya zo. Da safe aka aiko Sabitu Katsina da goro, huhun goro na ɗaura na raɗa suna da kuma 5,000. Daga baya kuma da rana sai ya zo wurin sunan shi Shata daga gidan shi na Kurna. Sai ya ga Musa Ɗan Bade wurin. To shi ne Shata ya ce wannan jaririya matarta ce, matar shi ce. Shi ne har gobe ake ce mata matar Shata. Lokacin da na je an sa mata biki ya rage saura sati 2, mijin wanda zai aure ta ya haɗarin mota ya mutu.
La hawla wala.
Tana nan zanne gida tana jiran Allah ya kawo wani mijin, sai na zo muna hira da shi sai ya aika aka kira mai ita. Muka gaisa, na ce ke ce matar Shata? Ta ce i. Ranar sunanta Shata ya zo shi ya hidimar suna da komi da komi, har rago ma shi ya saya.
Da ya Garba Gashuwa ce kuma.
Da ya Garba Gashuwa ce. To shi ne a wurin sai ya kawo ₦5,000 sai ya ba Musa Ɗan Bade kyauta.
Shi Shata.
Shi Shata ya ce, na san abin da ya sa ka yi waƙa, in ba ka zage ni ba ba za ka ci abinci ba. Kuma ni in na biye maka ni ma za a ce na mai da kaina ba kuma nema Allah butulci. Saboda daga ran da ka fara waiga kana kallon na baya gare ka.
Sun haɗu gaba da gaba.
Ƙwarai da gaske, sau nawa har Abuja sun taɓa haɗuwa da Abu, har Gumel ma sun haɗu har da sarkin Gumel. Daga ran da mutum ya fara waigawa yana kallon na bashi, to Allah zai ɗauko na baya mai da gaba, kai ya mai da kai baya. Shi yasa ba zan kula ka ba amma kai ta cin abincin ka, ya bashi. Ba Abuja suka haɗu ba ya ce zo ka yi waƙa mai tafarnuwa kuma in biya ka. Ya ce bai yi. Ya ce to wallahi sai ka yi ta, ya matsa mai dole ya yi kuma ya kawo kyauta ya mai. Shi bai ɗauki abin da zahi ba. Kawai ka ji dalili kenan shi ma dan ya samu ɗaukaka wai ma Shata waƙar zambo.
Tsakanin shi da Ɗan Bade.
Eh.
To amma akwai wani ƙauye da ake cewa su irin su Bature Sarkin Magana a kusan su ne Shata, su suka talata shi, su suka fidda shi da wasu abubuwa makamantan haka, kuma su suka san kulogon da za a bi a yi Shata abin da zai bata mai rai.
A na dai yadda sun san hanyar da za su bi su yi abin da zai ɓata mai rai, su ci mashi mutunci. Amma a ce su suka tallata Shata.
Tunda an ce ko a lokacin rigimar shi ta NPN da wayansu abubuwa da aka samu da GNPP da wayansu ababe suna da hannu a ciki.
Suna da hannu a ciki. Eh, dukkan su jigajigan NPN ɗin ba? Eh, an yi wannan hidima ƙwarai, har kuma an yi ƙoƙari an ci kwikwiyo, an ci kwikwiyo, aka haɗa shi da Mamalo, amma daga ƙarshe kuma shi Mamalo bai tsawancin rai ba. Tun a wurin kamfen ɗin Lawal Kaita na 1983 Allah ya mai rasuwa. Ka ji inda Allah ya kawo ƙarshen wani abu. To ranar addu'a bakwai tashi a nan Kaduna, sai Ahmadu Doka Mai Kukuma ya miƙe ce a reviving ɗin wannan ƙungiya ta makaɗa da mawaƙa wadda aka kafa 1968. Amma an kafa ta daga baya saboda ba ta da manuhohi. Ba manuhohi kuma ba ta da alƙibla, sai ta lalace, in ji Ahmadu Doka yake gaya mani. To ranar rasuwar Mamalo da kwana 7 ya miƙe ce to a reviving, sai aka maido da wannan ƙungiya. Shi kuma Shata abin da yake hange an maido ta ne don a ci mutuncin shi, a karya mai kadari. Tashin goron zabo da ya lalata shi. Shi abin da yake hange kenan. Kuma su Bature su ne jigajiganta, don shi ne shugabanta na ƙasa baki ɗaya. Shi kuma Ahmadu Doka shi ne sakatare general na ita wannan ƙungiya. To haka aka yi ta tahiya. Cewa suka yi manufar wannan ƙungiya da suka reviving ɗinta, duk inda za a je a yi biki kowa a bashi ɗauni ko da a hannu ne. Mawaƙi ko da me ka zo, ko da guda kika zo yi, ko da ma nakiya da galma ka zo jefawa, a ba kowa dama. Amma in ba ƙungiya, to dole in an zo wurin rububi wajen biki Shata fa ake bari ya waƙa. Ba a barin kowa ma ya wasa. Amma in a ƙungiyance ne za a zo a yi mata ƙungiya, a yi mata katin da zaɓe, a yi mata komi da komi, ta samu alƙibla. To Shata za a ɗan yi baya baya da shi kaɗan saboda kowa za a riƙa yin list wurin biki. Sai kowa ya yi wasa sannan Shata ya daga ƙarshe.
Sai kowa ya samu abin da ya samu.
Sai kowa ya samu abin da ya samu. Manufofin wannan ƙungiya kenan. Kada Shata shi kaɗai ta cin kare babu baka yana ta anshe masu abun nan.
To Alhaji Dr. Ali Ibrahim Kankara, an ce akwai abubuwa da suka shafi ƙiya har wa'yansu mawaƙan ma Shata yakan iya sa a yi musu duka ko wani abu makamanta haka. Ina gaskiya wannan magana?
Ya sa a yi mawaƙi duka?
Yi, saboda ƙila mawaƙi ya nemi ko ƙila a wani fitina tsakanin shi da shi Shatan yakan iya sa 'yan doka ko 'yan wasu abu ya ce su daki mawaƙi wani.
A'a, ban dai taɓa ji ba gaskiya. A ce dai ga mawaƙi. A ban taɓa ji ba. Sai dai ko idan rigima ta haɗa shi da wasu daga cikin yara ne kamar su Buhari ɗan Sokoto, ya iya kama ka, ya miƙa ka, ya ɗau, ya sa yaran shi su ɗauki mutum. Su kai shi wurin shugaban 'yan doka su ce ga ajiyar Shata nan. Haka yaran shi.
To ko a mawaƙan bai taɓa sa an kai wani 'yan doka ba?
A ban taɓa ji ba.
To an ce ya ma Allah sarki haka.
Yawa ɗan sarki haka?
Eh.
A gaskiya ba gaskiya ba ne. Tun sarki mun zanna mun hira da shi ya kai sau biyu.
Ya sa
Mun haɗu da shi a nan Kaduna gidan Ahmadu Doka. Shi a ɗan saraki. Mun yi interview da shi, ba haka ba ne. Abin da ya faru a 1967 lokacin da aka fara yaƙi a Huntuwa, sannan Lawan Tabako da kuma Usman Tabako da Abba Musa Rimi duk suna ma'aikatan Tabako. Abba Musa Rimi shine ya yi auren farko 1967 a nan Huntuwa. To shine sai aka kira Ahmadu Doka Mai Kukuma da kuma Ali Ɗan Saraki da kuma Mamman Shata, sai suka haɗu a Victory Hotel da daddare. To ya rage kamar da wata 3 suka zo suka kawo mai goro shi Ahmadu Doka. Ya ce to in ya rage da wata guda bikin, ku ƙara zuwa ku gaya mun. Suka ce to su masu kawo katin gayyata su Lawan Tabako. Tun daga ran nan ya fara roƙon Allah. Allah ya ba shi nasara kan Shata. In an je wurin bikin Shata kada murya ta ta buɗe ta magana. Murya ta ta dishe ta lalace. Aka yi ta yanke yanken raguna, aka yi ta sadaka, ana ta jan Yasin da karanta Alkur'ani. Ya rage saura wata guda suka zo suka ƙara gaya mai, ya ƙara bin malamai, aka yi ta duku-duku, aka yi ta ba su kuɗi, aka yi ta roƙon Allah, aka yi ta yanke yanken dabbobi. Ranar bikin da aka je su uku suka shiga ciki da daddare ba masakacin ke tiket ya ƙare, mutane har bisa kan katanga. Guntuwar darduma irin wanda zaka je maka ka so ma ƴar ɗiyarka ƴar shekara 3 da haihuwa, irin ƴan ƙananan darduma nan. Ba inda zaka shimfiɗa ta a Victory Hotel.
A wajen kawai.
Wuri ya cika.
An taru.
Da daddare za a yi wasa na bikin Abba Musa Rimi. Sannan ma'aikatan Tabako na taba su ne manyan ma'aikatan Najeriya, kamar yanzu ne ma'aikatan NNPC. Su suka yi kowa samun kuɗi, su suka yi kowa damawa.
A wancan lokaci.
Abba Musa Rimi, wannan tsohon gwamnan Kaduna. Ka san ai mashi waƙa ranar Abba Rimi Tabako. To da aka haɗu a Victory Hotel za a yi wasa. Mawaƙan nan guda uku sun je, da Shata da Ahmadu Doka da Ali Ɗan Saraki har da Hama.
Amma mai kukuma. Su huɗu suka yi wasa. To amma wallahi tallahi duk wancan roƙon Allah da Ahmadu Doka ya sa malamai suka yi da kuma shi da ya ta yi da yanke-yanken da ya ta yi tun da la'asar ana shiga za a fara za mutane suka yi ta ihu suka ce ba mu san waƙa kowa sai ta Shata. Ya yi ta waƙa, ya yi ta waƙa, ya yi ta waƙa, ya yi ta waƙa, ya yi ta waƙa. Ya ce na gane banjo da kukuma wargin yara ne. Da suka ansa sai ce su ci abinci kowane ya yi shakwara ya yi jamfa. Sai tsangaya da ke can gehe guda yana zaune sai ce idan sun samu kuɗi, amin ya ce su ci abinci kowane ya yi shakwara ya yi jamfa. Ran nan ya ƙara ma Shata wannan baitin. Sai ya ce su ci abinci kowane ya yi shakwara ya yi jamfa. Sai ya ce in maka 'yan anshi ke ansa sai ce Shata in sun samu kuɗi kowa ya auren zamani. Sai ce idan sun sami kuɗi su yi auren zamani. Wannan baitin biyu ne ya ƙara musu. To ashe Ali ɗan Saraki ya ji haushi. Ahmadu Doka kai. Sai ya taso ya anshi makarfon sai ya tambaya ya kawo fan biyu ya ba maroƙi na kudu maroƙin Shata. Ya ce Alhaji Mamman Shata muna jin kunyarka muna jin nauyinka. Mu makaɗa da mawaƙa makaɗan banjo da kukuma mu jikokinka ne saboda su Narambaɗa su Hamami Kukuma ga su nan 'ya'yanka ne wajen waƙa, mu kuma jikokinka ne saboda mu 'ya'yansu ne. Cikin waƙoƙinka muke ɗiba kalmomi muna gina namu waƙoƙin muna cin abinci. To zan kawo ma doka daga yau. Idan ka tashi yin wannan yaɗe ka yi yaɗen 'ya'yan kaɗanya bai dace ba. Kuɗin goro kake mu sai a ɗauka dukkan mu gaba muke da kai, to mu masu ƙaunar ka ne. Tunda cin abinci muke daga waƙoƙinka in ka tashi ka riƙa tsince mu kana tura mu gehe guda.
A keɓance.
Yauwa ka ce ban da wane ban da wane amma saura ga shi gaba suke da kai. Ya ce ya gode sai ya tafi ya zanna. Ali ɗan Saraki na tasowa sai ce to Shata ka ci kaza kazanka. In kana tunanin za ka ɗibi na dahuwa wurin mu to mu za mu ɗibi na gashi. Mu ba mu ji daɗi ba kaza kaza ya dinga zage zage. Ba hau ilimin waƙa fa ka himu ba ka himu basira ba. Ɗaukaka ce ka himu samu daga ɓangaren sarkin Daura da ɗaure maka gindi da kuma Ɗahiru Modibbo shugaban gidan rediyon tarayya na Kaduna. Ya miƙa makarfon sai koma zanna. To shi ne a Shata da ya taso dama bakan damiya ce yake yi. Sai ya ce wai ka dibi a cikin waƙa. Ka dibi wannan yaro Ahmadu Doka mai kukuma ya ce wai ya dibi tsabar ido na ce inda mutunci. Shin Ahmadu Doka akwai mutunci? Ka ce in daina yin yaɗan 'ya'yan kaɗanya saboda ku jikokina ne in riƙa ware ku.
Ya faɗa.
Eh to kai ko wannan yaro Ali ɗan Saraki mai kukuma wai ka dibi kamar Shata. Ka ce wai ban yi ka ilimin waƙa ba wai za ka ɗibi na in na ɗibi na gashi za ka ɗibi na dahuwa. Ka ce babu mutunci. Shin Ali babu mutuncin sai me za ka yi? Alo alo da suka ansa sai ce shin Ali babu mutuncin durin ƙwaka ba ma gujan ƙauye ɗan durin wannan. Ya je inda Ali ɗan Sarakin ke zanne ya haɗa gwiwayensu guda biyu shi yana daga tsaye yana riƙe da makarafon. Ya haɗa gwiwayen shi ya ce ka fito sarari mu yaƙin waƙa. Sai 'yan doka sai suka ɗaukai sama shi Shata zage shi a waƙa. Bai ce ku ɗauke shi ku mai wulakanci ba amma 'yan doka da suka ɗaga sama mutane suka yi ta bugu da masu yakushi da masu bugu da masu tsunkulin shi aka hidda shi waje. Ka ji abin da Shata ya yi.
To ba ma kujan banza.
Ba ma gujan ƙauye ɗan durin wannan ya ce ka fito sarari mu yi yaƙin waƙa. Duk a cikin bakan damiya ya yi wannan shigantaka. Amma bai sa a buge shi ba, bai sa a ɗauke shi a kai shi wani waƙafi ba ko kurkuku.
To a Alhaji ko in ce Dr. Ali Ibrahim Kankara, wasu sukan bayyana cewa akwai waƙa ta zambo da Shata ya ta Balangaye Balambarde, an ce wai ɗan Kabo ne ke sanya mai ta jirgi a Balangaye ya hana. Me ne gaskiya wannan magana?
Wato ana zanne a Huntuwa da shi Sabitu Katsina. Sai Shata ya ce na yi na yi da ɗan Kabo ya bani bambalasta ya hana ni. Sai su Sabitu suka ce to duk da suka je biki Kano, maroƙin shi kenan Sabitu Katsina wanda ya canji tsangaya. Duk da muka je biki Kano zan zo in gaban ka in riƙa yi ma haka in nuna masa tiyarin mota. Sai ka roƙi motai in Allah ya yarda zai baka. Ran nan gidan ɗan Kabo aka je ana wasa sai shi Sabitu Katsina sai ya zo gaban Shata sai ya riƙa haka. Yana haka.
Kuma ɗan Kabo na nan.
Ga ɗan Kabo zaune to shine sai ya riƙa cewa ya bani kaza ya bani kaza. Saura ka bani bambalasta irin motar nan ta zamani. Ni ma in shiga cikin manya in kece raini.
Kabo ji kalanguna sun ratsa shi, sun ratsa shi, ai kawai sai ce ina wani, aka ce ai direban shi, direban motar, ita wannan motar da wani a kira shi zai ba da makulli, saboda ai suna da yawa motocin. Sai aka ce direban bai nan ya gudu. To daga nan sai ya haka zai zaro makullin tashi motar wanda yake hawa bambalasta din. Bala Waiman na kusa da shi, sai zai hiddo, sai ya danna hannu nai. Sai ce to idan ka bashi, mu masu hali da me za mu masu maroƙa taƙama? Yana da bambulasta, kana da bambulasta, da me za ka yi mai taƙama a duniya hakan na ka yi shi? Sai ce ka ga Bala Waiman, ka ga magana ka gaskiya ce. Sai mai da makullin shi a jihu sai ya fasa. To ashe wani maroƙi, wani ɗan gaza gani yana nan ya kasa ido ya ga duk abin da ya faru. Da aka koma Huntuwa sai ya gaya ma Shata. Sai ce to shikenan ba komai, zai yi maganin Bala Waiman. Sai ce amma tunda su nemi alheri su duka nan biyu, kada ka faɗi musu ka ce ni na gaya ma. Sai ce a'a. Sai Shata haka sai ce Allah, ya Allah Ubangiji, idan na faɗi na ce wannan maroƙi ya faɗi cewa ya faɗi wannan magana, Allah ka mai da ni kuturu in yi bara a kasuwar Huntuwa.
Saboda tsabar sirri da za a riƙe mai.
To shi ne sai ta sai je wannan waƙa ta Bala Gaye Balan Barde. Amma ai ka san akwai Bala Gaye Balan Barde a Azare ko? Shi Bala Gaye ina ma da hoton shi, amma ban yi interview da shi ba. Na je gidan shi aka ce bai nan a Azare, amma kuma da na koma aka ce ya rasu. To waƙa shi ce aka ara sai aka yafa kan Bala Waiman. Wai daga an ce za a ban mota ya tashi yana ta ɓaɓatu. To je ka na ji ka hana a ban mota, amma je ka ba ƙasa za ni je ba gida.
Balangaye Balabarde.
Eh, Bala Gaye Balan Barde. Kuma fushi ma ka tuna ko uban gida ne wani Shata fa. Kuma fushi haɗa shi ɗan Kabo fa.
Shi Bala
A'a, ba na faɗi ba a hira ta Freedom ta biyu. Dalilin Shata ya haɗu da ɗan Kabo suka fara amintaka.
Dalilin Bala Waiman.
Dalilin Bala Waiman. Yau ai Bala Waiman da shine mai halin ma, ai tsohon mai kuɗi ne. Sai daga baya ɗan Kabo ya taso ya kere su. Ba na faɗi yadda aka yi ba. Tifa ce, wato shi matsala, wato shi buga bulo yake a bakin No Man's Land. Nan inda Audu Bako ya ware wasu hilaye, amma wato Sani Bello da ya zo gwamnan Kano, shi ya rubukin ya anshe ya ƙwace su ya maida hannun gwamnati, amma da gwamnati ta ba da mutane suka riƙa yin haya wurin da shaguna. Sani Bello ya zo ƙwace. To a nan wurin ɗan Kabo ke buga bulo 1970. Ɗan Kabo ke buga bulo amma yana da mota kodu. To in ka sayi bulo a cikin Kano yana samun matsalar transportation yadda za a kai Yau wanda za a kai maka gida inda kake gini.
Da yadda za a kai sufuri.
To sai ya ga Shata an gama yaƙi 1970, Rasha, tarayyar Rasha ta ji daɗi, sai ta ba, sai suka yi ƙawance da Najeriya, sai ta ba gwamnatin Najeriya motocin noma da su tarakata da tifa. To shine sai Ibrahim na Bature Huntuwa sai aka bashi wannan tarakata. To shine sai ɗauka ya ba Shata on hire purchase. Zai mai biya huɗu kenan ko? To da ya ganta yana ta yawo da ita Kano, shine sai ya zo ya samu ɗan ƙwara na Tabawa, shi maroƙin Shata da sahi. Ya ce kaji kaji abin da ya kawo ni, so nake wurin ubangidanka ka je kai min hanya in samu wannan tifa domin a riƙa ɗaukar min ƙasa mu yi da shi, nawa zan riƙa bashi duk wata wata ko kuma sati sati.
Shi ɗan Kabo kenan.
Shi ɗan Kabo ya yi wa ɗan ƙwara na Tabawa a nan fage maroƙin Shata ya mai sallama da sahi ƙarfe 7. Sai ɗan ƙwara na Tabawa ya ce mai to yanzu kaga muna can gona Audu Bako. Mun je muna ta wasa ta Rano. Ranar Audu Bako na da gona a Rano. Ana ta wasa ana ta biki kwana biyu na nuna amfanin gona. Yana can Shatan can ya kwana. Amma yanzu ni na zo ne don in ga gida, na ga dare yayi, shine yanzu zan wanka in koma. Saboda haka sai mu tai da kai. To shine da ya wanka ɗan Kabo ya je ya dawo, sai ya ɗauka a gaban wannan hodu. Sai suka tahi Rano. Sai ya shiga gidan gona tare da Shata bai tashi bacci ba. Ya taɓa shi, ya taɓa shi, ya ce almuri, almuri, almuri. Ya ce menene? Ka dawo? Ya ce na dawo. Sai ya ce to amma mun taho da wani baƙo. Wani masoyinka ne mai kallon wasanka a nan Niger Club da kuma Kings Garden. Ya zo wurinka yana neman wata alfarma, wata magana ce ya zo da ita, amma bai buɗe mai ba. Saboda shi ka san bai san azarbaɓi. Sai ce ina baƙon ki, sai ya leƙa sai ya ce ma ɗan Kabo shigo. Ɗan Kabo da ya shigo sai ya makure sai ya raɓa sai ya zanna kan gehen gado. Da tsayuwa ma yayi sai ya ce zanna mana, Shata ya ce mai zanna mana. Sai ya zanna kan gado gehe guda. Ashe Allah ya hukunta kuma shi zai zama uban gidan Shatan.
Ya ce me ke ce da kai? Zai ce ranka ya daɗe, ni masoyinka ne, kuma ni mai kallon wasan ka ne ko da yaushe a Niger Club da kuma Kings Garden da kuma can Wafa. Kaji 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 abin da nake buƙata, ina samun difficulty wajen.